Ai na ce maka bana buƙatar komai, ka aje wani abin ka tafi na ce.
To shikenan yayi, zan wuce, kwantar da hankalinka, ba damuwa, zan wuce.
Allah kenan. Yanzu fa kai ɗanka da ke gidan kurkuku sai a haife shi lafiya.
Lame, ban gane lafiya ba, ɗana da yake kurkuku kamar ya? Me kake ƙara faɗa mu ji?
Yanzu fa kai ɗanka da ke gidan kurkuku sai a haife shi lafiya.
Dan Lawal dai ba nawa ba, sai na faɗa magaji barista Gogoro Ulwalim, har yanzu ban da aure. Kuma dama ai haka Allah yake lamarin sa, shi sai kaga an haife shi lafiya ƙalau bai zube ba.
Amma kaga wannan da gatansa da komansa, amma kuma ya zube.
To ai ikon Allah kenan ai, dan ma dan zai fito a cikin muguwa, dan Jamilan nan bata da mutunci, mai nasara fa ta kashe. Gaskiya ne har yanzu ban yafe mata ba.
Wanda ta yi yunƙurin kashewa ma ya yafe mata.
To wannan kuma shi ga zai iya, zuciyarsa daban tawa daban, ne dai har yanzu ban yafe mata ba.
Ya kamata kai ma zuciyar taka ta koyi yafiya.
To Faruk, ai abin ne wallahi akwai ɓacin rai, abin da Jamila ta kwata kwata bata kyauta bane, shi yasa wallahi ne har yanzu ban yafe mata ba.
Kai mai zuciyarka za ta koyi yafiya ne?
Za ta koya insha Allah, in dai yafiya ne ba, zuciyata za ta koya.
Da kuma iya jure ɗaukan ƙaddara.